Ko kun taɓa lura da irin waɗannan halayya daga budurwa da kuke soyayya da ita, ko kuma matarka da kuke zamantakewa na aure, kai ko ma a gida kana tare da 'yan uwanka mata? Wani lokaci za ka ga dandanan wani abu kalilan ya sa sun canza, kaga kamar ba su ne ba, kamar ba su taɓa sanin ka ba, ko kuma kai ka dinga tunanin ma wai me ya faru, ko sun sha wani abu ne. To akwai abubuwan da ke faruwa irin wannan. Da yawa maza ba mu san wannan ba ko ba ma kiyayewa, wasu kwa sun sani. Yan uwa masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma gashi Allah ya nufa mun kawo muku wani sabon bidiyo mai taken yadda halayyar mata takan canza daga yadda muka san su zuwa wasu matan na daban. Ku biyo mu a hankali domin ku ji yadda lamarin yake. Madalla, barkanku da zuwa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna fata za a ci gaba da danna mana wannan alama ta subscribe da kuma sharing ɗin bidiyon mu da kuma yin liking. Don kuma da tambayoyi ko shawarwari muna buƙata ana iya yi mana. Muna godiya da yadda ake kasancewa da mu. Ko kun taɓa lura da irin waɗannan halayya daga budurwa da kuke soyayya da ita, ko kuma matarka da kuke zamantakewa na aure, kai ko ma a gida kana tare da 'yan uwanka mata? Wani lokaci za ka ga dandanan wani abu kalilan ya sa sun canza, kaga kamar ba su ne ba, kamar ba su taɓa sanin ka ba, ko kuma kai ka dinga tunanin ma wai me ya faru, ko sun sha wani abu ne. To akwai abubuwan da ke faruwa irin wannan. Da yawa maza ba mu san wannan ba ko ba ma kiyayewa, wasu kwa sun sani. To muna so mu yi amfani da wannan bidiyo ne domin faɗakar da waɗanda ba su sani ba, su gane kuma irin wannan abubuwan da ke faruwa. Dan da dama wasu da ba su sanya abin yake ba sai su jahilci abin, kaga yana kawo tangarɗa ko kuma yana kawo rashin zaman lafiya a gidajen auratayya, ko kuma tsakanin saurayi da budurwa kaga an samu saɓani, ko kuma tsakanin ɗan uwa da ƴar uwa kaga an zo ana samun rashin kwanciyar hankali ko tashin hankali, ko kuma mutum ya dinga tunanin wani abu daban. Za mu fara bayani na farko shine, menene canza halin mata? Shin wannan canjin halin wani iri ne? To shi canjin halin mata da kan faru sakamakon wasu canje-canje na sinadaran halittar jikin ƴa mace daga lokaci zuwa lokaci, kamar a duk wata a ce sau ɗaya irin wannan abun ya faru. Da yawa mata suna shiga irin cikin wannan hali na canjin halitta na jikinsu, ma'ana canjin sinadaran halitta na jikinsu sakamakon yadda Allah ya halicce su duk ƙarshen wata sukan yi wato al'ada. To a sakamakon wannan al'adar tasu in ta zo takan canza musu yanayi tun daga ɗabi'unsu zuwa tunaninsu zuwa hatta da yadda sarrafa haƙurinsu yake, duk yana faruwa. Hatta da cimakansu da sha'awar wani abu takan canzu a ɗan wani lokaci kafin su dawo yadda suke da. To a ɗan wannan tsakanin ne idan ba a yi kiyaye ba ko an lura da halin da suke ciki, sai kaga ya shafi zamantakewar su, ko dai da abokin soyayyarta ko kuma da mijinta ko kuma ma a gidansu da iyayenta da sauransu idan ba a sani ba. Sau tari za ka ga mace mai hankali mai nutsuwa, budurwarka kuna tare da ita, babu sa'insa, babu wani tankiya tsakanin kai da ita, ba ta taɓa maka wani abu makamanci haka. Wata rana kawai kwatsam kaga an wayi gari ɗan abu kalilan ya haɗa ku, ko ta gaya ma magana, ko ta ma tsawa, ko ka faɗa ta faɗa, ko wani abu makamancin wannan, ko ma kai mata magana ta shiru ta ƙi ma baka amsa, kaga kamar reni ne, kai tunanin me ya faru. Irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Ko kuma kai da matarka a gida kaga tana yin wasu abu ko ta maka wani abu wanda baka taɓa tunanin za ta yi ba, kai tunanin ko reni ne, ko ta daka tsawa, ko kuma ka faɗa mata magana ta share ka, kaga kaman kawai reni ne ma wannan, ko ka bada umarnin a yi abu, abin da kace a yi daban, ita kuma abin da za ta yi daban. To duk waɗannan abubuwan suna faruwa ne sakamakon yanayin da suke shiga, wanda su kansu ba a san ransu hakan take faruwa ba. Da yawa sai sun yi abun su dawo suna kuka ma, suna tunani me yasa ma suka yi kaza, ya aka yi suka yi kazan nan. To da yawan su mata suna shiga wannan halin, amma da zarar wannan yanayin ya kau zaka ga sun dawo yadda suke. Kana tare da budurwarka, wataƙila za ka yi mata magana ko kuna ɗan hira, ɗan abu ƙalilan ka ɗan faɗa mata wata magana haka, kaga dandanan ta canza mata halayya, ta zama mai zafin rai, kaga ta mayar maka da magana a tsaye haka, ko ta yi wasu maganganu dai marasa daɗi a kanka da sauransu. Bari ba ku wani misali na wani da shi da budurwarsa ne, ya je irin hira ɗin nan taɗi gurinta, suna magana haka, akwai wani abu da ya faɗa ne sai abin ya ɓata mata rai dandanan, kuma ya san ta bata da wannan halayya babu. In ya faɗi magana ko wani abu da sauransu cikin ladabi da biyayya tana ganin girmansa suna soyayya, amma ɗan wannan tsakanin da abin ya zo mata ta yi magana kawai ta daka masa tsawa, abin ya bashi mamaki, sai ya ga kaman ai wannan to me ya faru, bari mu sallama kawai. Sai ya ce mata to shikenan, in kin gaji sai da safe. Yana ce mata sai da safen nan, kafin ma ya rufe baki ta juya ta bashi a tsaye, ta yi tafiyar ta gida.
Abin ya ɗaure masa kai, ya ƙara shiga cikin tunani. To duk irin wani abu shi ke faruwa. Ya je gida kuma abin ya kasa ya dame shi. Sai gashi daga baya da sassafe ita take kiransa a waya, tana ba shi haƙuri abin da ya faru jiya da sauransu, ita wallahi kaza kaza tana dai. To duk irin wannan abin na faruwa. Haka a gida ma, kana tare da matarka, kaga ta maka wani abu wanda za ka yi tunani, kai wannan ko ta sha wani abu ne? Ba haka bane ba, wannan yanayin ta tsinci kanta. Ƙarshen ta daga baya kaga ta dawo tana kuka ma, tana baka haƙuri. So domin me? Domin ba wani abu da za ta iya yi a wannan lokacin. Ita kanta ba za ta iya hana kanta yin wannan abun ba, domin yanayin jikinta ne canza ya mai da ita haka. To wannan abin da ke faruwa kenan. Amma menene abin yi da ya kamata mutum, mu mazaje, mu kiyaye? Domin irin wayannan abubuwan, idan ba mu kai zuciya nesa ba kuma ba mu lura da me ke faruwa ba, shine zaka ga dandanan idan ka hau dokin zuciya, ka yi magana, ta mayar maka wani abu, sai ka ce ta tafi gidansu, ko kuma ka ga an shiga wani abu dai da ba a so. To irin waɗannan abubuwan ya kamata mu dinga kiyaye su. Maza, mu dinga yi wa mata uzuri, mu dinga nazari. Mace ta yi wani abu wanda bata saba yi maka shi ba, ka tsaya ka nazarta, ka ɗan ja tunanin me ya kawo wannan abun. Amma idan abu ne na yau da gobe an saba yi maka, ya zama jiki ma, to wannan ba za a kira shi canjin yanayin jiki ba, wannan wani abu ne dai na daban kuma. Amma irin wannan, mace kuna tare da ita bata saba ma abu ba, kaga lokaci guda ta yi shi, kuma ba daga baya kaga bata yi remorse ba, ma'ana bata yi nadama ba, bata baka haƙuri ko wani abu ba. To wa'annan abubuwan irin wa'annan ne bambancin su da na canjin yanayi na jikin ya mace na halittarta. Muna fata wannan bidiyo ya ƙayatar kuma zai wato ilmantar. A tara a gaba domin samun makamantan bidiyo irin wannan. Muna godiya.